Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar ci gani, ga mun kawo wa Professor ziyara, kuma gaskiya shi kanshi rayuwar shi is an inspiration to the entire northern part of Nigeria. Muna ta faman addu'a da a dinga kawo mana ɗalibai ƙasar waje suna shigowa suna karatu a Nigeria. Zuwa mu nan gaskiya ba da convocation ba, ko in ce matriculation, ga ɗalibai suna zuwa ƙasar na Nigeria karatu, kuma bugu da ƙari courses ɗin da muke ji da ana wahalar samun su, gashi nan an kawo su har garin Kano. Da haka ba abin da zamu ce ga professor da kuma initiative ɗin shi, domin shine chairman kuma founder na Maryam Abacha University da ke Nigeria nan. Da aka kawo mana ita ma gaskiya abin godiya ne. To muna godiya da professor. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri.
Thank you. Muna godiya da ziyara. Muna godiya. Ga shugaban takalmin duniya.
Bacin mun gama muka ɗanyi hotuna, professor fa zai ci da content creator. Bacin mun gama ɗaukan hotunan office ɗin professor ne, sai kuma muka garzaya muka tafi kallon convocation. Take na zauna a kusa da professor ne, muna ɗan gaggaisa dai haka dai, ana ɗan tattaunawa. Yana ba mu shawarwari, sai kuma muka fara kallon convocation. To kamar yadda na gaya muku, akwai ɗaliban ƙasar waje da suke zuwa Najeriya cikin Kano karatu, yanzu gashi nan. Ɗaya daga cikin abin da ya burge ni da Maryam Abacha University. Take professor ce mu zagaya mu ga yadda university in take. Za ta gaskiya gine-ginen Maryam Abacha suna da kyau, kuma bugu da ƙari suna courses ɗin zamani. Zamani, cyber security ne, law ne, medical lab. Dai sauransu. Gashi ne kuma mun zagaya university ɗin, masha Allah. A cikin MAAUN babu lungu da saƙon da ban zagaya ba. Na so ma ce da rana shigo saboda akwai mutane da yawa a cikin MAAUN. Ƙarshe dai Maryam Abacha gaskiya ta min kyau, kuma na ji idan an kawo ta garin Kano. Shiga theater ɗin su na ɗauki hoto, masha Allah. Professor support ɗin foundation me to Allah saka da. Kuma magana Allah, ɗaya cikin abubuwan da ya burge ni gaskiya, courses ɗin da ake duka na zamani ne. Ba wanda zaka je karanta bane maka rasa yadda zaka yi. Duk da Najeriya ba ka ce da aiki ba, amma dai akwai course ɗin da ka san ka karanta shi fa kai ma dai ana na tuba dai, sai dai kai addu'a kawai. So haka ana irin su data science ɗin nan, wanda su ne course ɗaya daga cikin course ɗin da suke na zamani. Cyber security, nursing, ga medicine, abubuwan dai lafiya ɗin nan, su medical lab ne, duka dai gasan dai ana yin su a wannan jami'ar. Da yawa daga cikin mutane suna zuwa ƙasar waje neman karatu ko a je a yi karatu, amma magana ta gaskiya, har za ka lissafa kuɗin da aka je kashe a ƙasar waje, in dai university ɗin da aka je ba wai babba bace ba gaskiya, in dai har university da aka je ba ta fi wanda muke da su a Najeriya ba, ka kashe kuɗin ka, kuɗin jirgi, kuɗin meye ne, gwanda ka biya kuɗin Maryam Abacha kai ka ga a wuce wajen. Wa bugu da ƙari, lecturers ɗin da suke koya a Maryam Abacha, wasu su ma da yawa daga cikin su ma daga BUK suke zuwa, daga other university da suke suna suke zuwa, so suna zuwa su yi sabbatical ko su yi irin wannan abin da ake cewa part time ɗin nan. So yeah, ga wani gini yadda ya mun masifar kyau yadda aka ɗora shi kai. Gaskiya dai Maryam Abacha ta yi kyau, kuma it's an international standard, saboda kaga gine-ginen da ake yin su, ga kuma tana da ga wajen ɗalibai, suna da ɗalibai kimanin more than 5,000 a halin yanzu. So kun gani. So na je na zauna a cikin theater ɗin kamar ce gani, na yi hoto, muka ga zagaya, aka ɗan zazzagaya, sannan kuma daga nan muka tashi muka kuma garzaya muka fice. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ɗalibai masu amfani, ya ba da ilimi mai amfani, ya sa mu dace. Bye bye.